Nasrin, kada ki canza wannan daren namu daga daren farin ciki zuwa daren bakin ciki. Kinga, ya kamata a ce a wannan dare na kama miki kai, na yi miki addu'o'i. A wannan dare ne ya kamata a ce mun tashi mun yi sallah, mun yi ma Ubangiji godiya saboda ya cika mana wani buri da muka jima muna nema.
Kai haƙuri, dakta. Wannan daren namu ya daɗe da canza suna daga daren farin ciki zuwa daren baƙin ciki. Daren damuwa da takaici. Daren da ake barazanar ɗaukar raina. Daren da.
Ya isa, ya isa. Nasrin, babu wanda ya isa ya guje wa ƙaddarar Allah. Ki ɗauka cewa wannan daren ba daren da za mu kaɗaita da juna ba ne, dare ne na tarewarki. Saboda haka ina ganin ba abin da ya kamata ki tada hankali ba ne. Ni fatan haka shi ne zai fi zama alkhairi a gare ni.
Kai haƙuri, dakta. Ba za ka gane ba ne. Rayuwata ta kasance cikin baƙin ciki. A wannan daren ne ya kamata a ce na baka kulawa cikin ni'imar da Allah ya min. Sai gashi na kasa. Don Allah don Annabi, dakta, ka yafe min.
Nasrin, na yafe miki. Kar ki damu. Ina so ki tarbi baƙon da ya zo miki. Sannan insha Allahu ni ma zan baki dukkanin kulawar da ya kamata wurin ganin cewa mun faranta wa baƙon da ya zo gare ki. Nasrin, ba na jin daɗi in dinga ganin ki cikin wannan yanayi na kuka. Diba, Nasrin, share hawayenki. Ki shiga bayi ki wanka. Dan Allah ki cire wannan damuwar a ranki. Bai kamata a ce kina jayayya da yin Allah ba. Kin ga, wannan fa normal abu ne da duk mace tana yin shi lokaci zuwa lokaci. Ina ganin kamata yayi ki haƙuri ki kwantar da hankalinki tunda ni
Am? Da ne?
Ina za ka je kuma?
Ofis zan tafi.
Amma tun da safiya amarcinka ne, ya kamata ka tsaya ko?
Kin san yanayin aikin mu fa. Yanzu haka a ofis akwai file da yawa suna nan suna jira na, sannan kuma kullum muna cikin yin wannan research ne. Aiki yana mana yawa, baka da wani lokaci da za a ce wai ka zauna ka huta ko ba za ka je ofis ba ko wani abu. Research ya mana yawa.
Ha, To na ji, amma dai ya ka tsaya ka bani lokaci na domin in gane ni amarya ce kuma kai ango ne.
Kinga, ni fa gashin kaina nake ci. Ba ina aiki da wani kamfani ba ne, ba kuma aikin ofis nake ba wanda zaka je ka zauna har ka samu lokacin da zaka je kai wani honeymoon da kai aure ko wani abu. Dole ne in tashi in tsaya da kafafuwa na in nemi abin da ya kamata. Ni nake ciyar da kaina, ni nake shayar da kaina, ba wanda yake ɗaukar nauyin rayuwata, ni nake ɗaukar nauyin kaina. Dole I have to go. Dole in je in dinga, dole ne ma in fita ma in je in yi aikin da ke gabana. Kin gane ai.
Ko su suke kiran ka?
Ba mamaki. Su ne suke ta kira na wallahi.
To ka tsaya mana ka karya.
Kinga, da Allah ki dai bari kurin da sai na dawo kin ci. Ni ba na ma jin yunwa, ba na jin yunwa, ba wani magana breakfast.
To, bye bye.
Amarya, amarya. A'a, wannan ke shirin yi ne?
Ti zan haɗa maka mana ka sha.
In dai ni ne, fruits ya ishe ni, sai dai in ke ce za ki sha.
Tunda ba za ka sha ba ni ma bari sha ba.
A'a, in kina jin yunwa ki sha, kar a ce na ɗauko ki ɓulɓul a gidanku na zo nan kin lalace.
Salamu alaikum.
A'a, wa alaikum assalam.
Mutum ya ne? Ya aka yi ne?
In ce dai lafiya.
Da aka yi mai kuma? Yau a gaban amaryar ta kama sai ka tsangwame ni. Don na zo gidanka ai ba laifi ne ba, ko laifi ne?
Amma gaskiya baka kyauta ma ƙawata ba. Ya za ka fito da sanyin safiyar nan musamman ma a irin wannan rana?
A ok, za ki goyi bayan shi kenan ku taron min.
Kaga abokina, yanzu gaya min me dalilin fitowanka daga cikin gida da sanyin safiya haka? Na san ruwa baya tsami banza.
To me zai fito da ni kuwa? Ni da nake ɗan ƙodago mai fito neman biɗa. Dole in fito gida da sassafe ko ba haka ba mutumiya?
To, ya son ranka. Kana tunanin ɗaki zai tashi ragaya ta zauna? Sai kai ma ka san sanin kanka ne duk inda yake muna nan liƙe da juna.
Ba yadda za a mutum ya zauna a ce da sassafe a gida bai fita neman aiki ba. Haba, haba dakta. Shikenan sai ku shige ciki ku je ku zauna ka bar ni a nan in ta jiran ka. Haka ake yi?
Goya kake so mu yi ne? Malam ni fa barkaji. Idan fa ba da ban dole ba, fitan nan ma ba zan yi shi ba sai na yi sati 2.
A, ok, haka zaka ce so kake amarya ta jawo shi na kenan. Dama can kana so ka fita. Kar kai wani kwana-kwana ka sa amarya ta zo ta ce ko zan janye ka mu fita yawo ko wani abu. Kin amarya yana so ya fita fa.
Ni ba fitanka ba ne ba na so. Kawai ba na so duniya ta.
Ke tawa ce, ni kuma naki ne. Saboda haka sirri na naki ne, sirrin ki nawa ne. Dole mu riƙe wa juna, haka ne ko?
To, shikenan.
Kaga da Allah mu je da Allah. Ka zo ka tsaya ta wani wannan lokaci na kurewa mu tafi da Allah.
Bari in ya fita sai in anshi jakan.
A'a mu je kafa ta kafa ka. Mu da ake jiran mu da Allah mu je mana.
To ya haka jani sai ka ce wani ɗanka, ka je in ka je sai in taho ai.
A'a. A'a to mu tafi kafa ta kafa ka mu je.
Gashi Allah ya kiyaye hanya.
To ba matsala ma.
Gaba da sa abu.
Mu je mu je mu je.
Allah ya haɗa ka da aboki. Sai ka dawo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka dai.
Barka da zuwa abokin rayuwata. Mahaƙurci mawadaci. Duk duniya bani da wani farin ciki da ya wuce in ganna a kusa da kai. Saboda kai ne farin cikin rayuwana. Ba zan iya rayuwa ba in ba da kai ba. Kai, na san ka sha rana. Yau na dafa maka duk abin da kake so. Amma yanzu sai ka zaɓa da wanne za ka fara. Za ka fara da wanka ne ko ko za ka fara da abinci ne?
Da abinci zan fara.
A'a, sai dai ka fara da wanka saboda na san ka sha rana.
A nan bai kika bani zaɓi kika ce da wani zan fara.
Shine na ce ka fara da wanka.
Don shi kenan an gama.
Oh, jallabiyanka na nan na aje maka akan gado. Idan ka gama ni ina jiran ka a dining.
Ba za a raka ni ba kenan wanka.
Okay, to mu je. Mu bi ta nan ƙofar.
Amarya, amarya, ikon Allah.
Ya na ganka haka baka canza riga ba bacin na ce ma jallabiyanka na kan gado.
Wallahi da aiki ce nake. Kan shi na jiyo, sanne da aiki.
Kaga, bana son maganar komai. Idan ka gama cika cikinka sai ka faɗi duk abin da za ka faɗa.
To, ba damuwa. In dai na cika ciki na shikenan.
Salamu alaikum.
Kin gane? Ina ga za ta iya yiwuwa. Kisan na baya tana silent kuma tana ɗaki. Maybe sun ta kira na ne ko patient ko wani abu. Za a ce bari a biyo ni gida. Haba. Sun tuka ɗaure sai hancin na ya ƙara tsayi kamar na alanduma. Haba.
Shikenan ka je ka duba ka ga waye.
Yawwa.
Amarya, amarya, amarya ba kya laifi. Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida.
Kaga malam, dan ba haka haka ne saboda haka kawai maganar gaskiya ne ka bar ni in shakata da iyali.
Yanzu saboda ina zuwa gidanka shi za ka dinga wulaƙanci a gaban mata.
Kaga barista, ina so in tunatar da kai wasu muhimman abubuwa da ya kamata a ce yanzu ka gane su. Although dai mu ba yara ba ne dukanmu, ya kamata ka gane cewa yanzu akwai wasu muhimman nauyi da suka fara hawa kanka. Amma sai ka dinga wasu abubuwa haka sai ka ci ƙaramin yaro.
Yanzu kana nufin ka ce mun shi kenan ni tsakana da kai mace ta fi ni kenan?
Eh to dan fin ka dai ya kamata in faɗa haka ko da dai ba hakan ba, amma ya kamata ka gane cewa yanzu ka yi girman da abubuwa za kamata su canza.
Yanzu saboda ina zuwa gidanka shi za ka dinga wulaƙanci a gaban matarka?
Ai ba magana wulaƙanci ba ne, ya kamata ka bani in samu lokaci ni da ita mana.
Kaga, ina na ji ita ba mata abinci take ni yunwa ma nake gidan na fito gida ban ci komai ba da. Ha? Me faru? Ha? Kai ma gudun za ka yi?
Kin ga Nasrin, da Allah ki haƙuri, ki kuma kwantar da hankalinki. Zan yi ƙoƙari in yi abin da ya kamata. Kin ji?
Dan Allah wannan wani irin mugun aboki ne. Ya yake nema ya raba hanta da jini. Gaba ɗaya gaba ɗaya yana nema ya ruguza min duk wani farin ciki na rayuwata. Kaga, ya kamata tun wuri ka ɗauki mataki akan wannan abin tun kafin Nasara ta gane halin da ake ciki ta zo nan gidan ta tara mana jama'a.
Haka ne amaryata. A yanzu abin da nake so da ke ko, ni ne namiji. Na san duk hanyoyin da zan bi gurin ganin cewa ya fahimce ni. Amma dai dole sai na binciken shi in gane me ke damun shi. Yanzu shi kenan faranta min ran da aka yi ni a yau an fasa kenan?
To shi kenan mu je.
Yanzu dan Allah dan Annabi ina ka tsaya? Na ga ka daɗe fiye da kullun yau.
Ba wani abu da ya faru, lafiya ƙalau. Waɗansu abubuwa ne suka ɗan shige mun cikin duhu. Haka to ina ta ƙoƙarin bincike a kansu, amma yanzu na fara shawo kansu ma.
To shi kenan, yanzu mu je ka cire kayanka ka yi wanka sai ka ci abinci. Mu je.
Dan ni kaɗai?
To idan ban maka ba mawa zan mawa in har ina son aljanna ta kuma in maka biyayya. Yanzu dai mu je.
Na gode matata. Shigan man gaba kullum ina ta research a kan shi, to ina jira ne na warware shi. Da zarar na gama za ki ga na dawo yadda nake, kar ki damu.
Na gode. Ubangiji Allah ya warware mana matsalan da take damun mu.
Amin.
Kai haƙuri dakta, na san me ke damunka. Ya kamata an jima idan ka dawo mu je biyu, don bai kamata a ce dukkanmu mun haɗu mun yi fushi ba.
Gaskiya ne, lallai kin san abin da yake damuna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Ya ne? Ya gaire mutum wallahi. Ya gajiya?
Ya fama?
Wallahi alhamdulillah wallahi.
To masha Allah.
A'a, ku zauna. Ya kamata mu zauna mu tattauna abin da ya kawo mu kafin ku je ku ware can gefe ku je ku ci gaba da surutan. Ko ba haka ba? Ki yi haƙuri. Jiya na san na ɓata miki rai na miki laifi. Shi ne muka zo na ce a rako ni in zo in taya a taya ni baki haƙuri, ki haƙuri insha Allah haka ba zai sake faruwa ba. Kin ji?
Oh, dama ba zumunci ya kawo ku ba? Gaisuwa ne da neman iri? Kin ga, saboda yana zuwa gidan nan ya kai dare don jiya ni da dakta mun mai faɗa, gaba ɗaya shine ya fushi ya tafi.
Kin min daidai. Ai dama mai kwaɗayi shi ya san gidan mai ruwa. Dama haka kwalama ta gada. Wata rana in ka zo sun baka, wata rana dukan tsiya za su taru su ma.
To kun ga, tare fa kuka gan mu dama dai ko? To haka za ku ƙyale mu.
Ƙwarai kuwa. Ai shi yasa ma ka ji sunayen mu ya zo daidai ni da ita. Oh, ba mai shiga tsakaninmu.
Haka ne, amma dai ku kun wargaje tunda ɗaya tana can ɗaya tana nan.
Kin gan sun nan?
Zo mu je. Yawwa.
Nurse.
Ya aiki?
Lafiya lau.
A gata nan matsala irin taku ce ta mata. 'Yan gwaje-gwaje za a yi mata. Tana fama da amai sai ɗan jiri haka da take ji da yawan kasala.
Yes, sir. Sannu kin ji a jikin?
Ya kake jin yanayin hannun yanzu?
To hannun an kuma dai sai dai wallahi.
Alhamdulillah, na ga ya saɓe ai.
Ya ɗan sauka dai kan shekaran jiya da na zo.
Yanzu akwai wani magani guda ɗaya da zan rubuta maka. Za ka je sai ka ansa a pharmacy. Ka gane?
Na gane. Wancan dama ya ƙare.
Eh, shi kaɗai yanzu za ka yi amfani da shi. Idan ka yi amfani da shi shi kaɗai, insha Allah kuma sai ka dawo kamar nan da kwana 3 sai mu duba, sai a kwance hannun inda ya ansa. Amma kar kai susa da Allah. Allah ya ƙara sauƙi.
Na gode da.
Barka ne. Kai ne ka zo shekaran jiya ko? Mun duba da kai da matarka, yanzu insha Allah ba za ku ƙara samun wata matsala ba, za ku haihu lafiya ba tare da fargabar wai cutar sankara ta jini ba. Dukkan ku lafiyan ku ƙalau. Ina fatan ka gane. Ba ka da wata damuwa, kai tafiya kawai za ka yi. To Allah ya sanya alheri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
An da aiki sir.
Yaya ku ne akan layi?
A'a, mun dai roƙi alfarma wanda suke kan layi.
Me yasa za ku yi haka bayan kin san cewa ba wannan ba ne ka'ida da tsarin wannan asibiti? Wannan kuskure ne. Kun karya doka. Kun karya tsari wannan asibiti. Saboda haka ina ganin ba daidai ba ne, kamata ya ce kun fita.
Matan
Ƙwarai kuwa, wannan shine tsari da ƙa'ida kuma kin fi kowa sanin haka.
Haba dakta, ya za a ce ina matsayin matanka a asibitinka kuma a ce sai na bi layi? Haba.
Idan ke matata ce, za ki iya kare ni a gaban Allah ne? Za ki iya tsaya min ranar gobe kiyama don kin yi wannan cutar kin tsallake? Idan da a ce she's unconscious ko wani abu mai kama da haka, za a duba kowa ya ba matata ba. Saboda haka da Allah ku fito wanda suke layi su shigo.
Amma dai ka san ka ɓata min rai sosai ko?
To yanzu kuma fa?
Kawai dai a sha'ani, amma ka san ta cikin a ciki.
Haka ne. Kin san an ce ana tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Wato cin hanci, alfarma, rashawa da maula su suka hana mutanen ƙasar nan samun cikakken 'yanci. Wannan su ne matsalolinmu gaskiya, kuma dole sai mun yi ƙoƙari duk mun kiyaye su.
Haka ne.
My amarya, maman baby.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baristan duk duniya.
Eh, ya aka yi ne mutumina?
Wallahi lafiya lau, ya ayyuka?
Wallahi kalau, ka san ni duk inda ake korana, to ni na fi son wurin, na fi so in dinga zuwa duk inda zan dinga zuwa ana korana ai.
Ko da kuwa da bulala ne ba? Wai dakata, da mawa kake wannan maganganun?
Ina ruwanki? Ai ba da ke nake ba, da shi mijinki nake, dan ni shine abokina ai.
Ka ji tsoro kenan. Ashe dama shi ma wargi waje ya samu. Ai na zaci da ni kake. Wallahi da ka ga yadda ake dakka maza a cikin gidan nan. Amma dai baka kyauta ma ƙawata.
Faɗi da ihu ki ƙara da busa. Yauwa, kin san bikin magaji kuma ai baya hana na magajiya. Zuwa na nan gidan ne dai sai na zo. Yau kin ganni na zo, ko ma zan zo, haka kazalika jibi ma zai kin ganni a gidan nan.
Me hakan ke nufi?
To ai ke kawai ake ke ai kida ma kika sani, ni kuma kaina na sani. Abinda nake so a cikin raina nake ƙaunarsa. Dole ne kullum in dinga zuwa ina ganin sa, ko da ko in na zo zai min duk abin da na ga dama, za a yi min wulaƙanci ne kowane iri ne zan ɗauka.
Da ba ni ma ban tare na ganku don haka ban isa in ce zan raba ku ba.
Me ne ban mu rubuta ba a cikin kayan yaro? Kamar keken da su yara suke koyon zama ne ko?
To me sunan shi?
To, nan ba ɗaya kawai in ba a sani ba a sa mashi keken zama.
Ya na ji kamar kuna lissafin kayan yara haka na jariri.
Ke kina kallon TV ne kuma ina kallon ki.
Kai wallahi ka ba ka gajiya da tsokana.
Mami, ina son in je gidan su Anty Nasara.
Kin ji ki fa. Kin ga ki ya haƙuri, yanzu safiya ne kuma ba a zuwa gidan mutane da sassafe.
Saboda mene ba a zuwa gidan mutane?
Saboda ba kyau ka je ka tada mutane da sassafe suna bacci, kuma sannan idan ka je gidan mutane da safe za a ce kwaɗayi ya kawo ka.
Ai ni daman ban cin abincin gidan mutane, Abba na ya siya min komai.
Haka ne, ke dai in kuna tare surutu dai kam sai dai Allah.
Ga ka ga ta nan, in dai Safina ne kai kanka sai ka gaji da ita. Yauwa dakta, da Allah ina so in je gidan su Nasara anjima saboda na daɗe ban je na ganta ba.
Lallalla ba yanzu kika mamu cewa ba kyau zuwa gidan mutane zuwa da sassafe ba?
Eh, gaskiya ne. Zuwa gidan mutane da sassafe ba da kyau saboda ba kyau kwaraka.
Kin ga.
Ko? Kin san kwaraka? To da kwaraka da kwaɗayi duk abu ɗaya ne.
Allah.
Amma kin san ita me za ta je yi? Za ta je duba mara lafiya ne ko wani abu mai kama da haka. Kin gane?
Kin ga, na gaji da surutun nan naki, zagayo ki zauna.
Ke ma dai biki ba yanzu za ki je anguwan nan ba, ki bari sai an jima saboda yanzu ina so inda hali a ɗan sama mun ɗan ɗumamen nan dai kafin ki tafi.
Kai wallahi dakta ba.
Ƙawata, ba ni da kataɓus a cikin gidan nan. Na zama kamar baiwa. Ko na yi abinci baya ci. Kullum shi kenan hanyar zuwa gidanku, kuma na yi iya bakin bincike na baya neman mata a waje.
Amma ke kina tunanin ba wani abu da kika masa kuwa?
To, ni a iya sani na ba abin da na yi masa. Ko kuma in ce miki tun kafin aka gama dinan mu, tun kafin ko kuma in ce miki aka shiga hall, tun daga nan ya susuce na kasa ganin farin cikinsa. Kuma sannan na tambaye shi ya ce ba abin da na mai.
To, shi kenan ki yi haƙuri. Yanzu dai abin da nake so da ke, ki samu ki lallaɓa shi, ku zo asibiti. Ni kuma zan ma dakta magana, in ya so sai mu taimaka muku. Yanzu da ba don na matsi bakin ki ba, da ba za ki taɓa gaya min wannan halin da kike ciki ba, ha ba ƙawata.
To ya na iya? Shi kenan, za mu yi ƙoƙari mu zo asibiti. Na gode Maman Safina.
Yau kuma ba ƙawai kenan, Maman Safina. Ya guda ɗaya tilo amma hakin bani suna.
To, ba wanda ke bani ina da guda ɗayan ne?
Kin ga, tashi mu je ki raka ni. Kai, wayo Allah. Kin ga, ki dai ƙara haƙuri, insha Allah komai ya kusa zama normal.
Haƙuri ya zama dole. Wai ni yaushe zaki kawo min Safina ne ta min hutu a gidan nan?
Kin ga kuwa, ɗazuma da za ta fita makaranta take ce min, Umma ya kamata ki kawo ni gidan anti. Na ce zan kawo ta idan ta miki weekend, amma fa za ta ishe ki da surutu.
To kin ga ba dan kin zo ba, wallahi haka zan wuni ni kaɗai. Yauwa, turare na ya ƙare, ko kina da sauran humra?
Akwai saura. Zan kawo.
Kawo min.
Oh Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Salam.
Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida.
Amarya kuma? Ina laifi ma ka kira ni da uwar gida sarautar mata. Ai yanzu ku ne amare, dan ni yanzu uwa ce.
Haba, a wurin wanda bai sani ba kenan. Ai ni a wajena tamkar yanzu aka kawo ki a cikin kwantena. A kwantenan ma a cikin kwali. A cikin kwalin ma a lulluɓe a cikin leda. A cikin ledan kuma in ka buɗe na adana a cikin wani ke eh.
Kai! Da Allah malam dakata. Ban san shashancin banza shashancin wofi. Ya za a gaban matarka ina mata aminin ka ka tsaya kana gaya min irin wannan banzayen maganganun?
To me yake kin cika wani abun na haba? Ai ni tsakanina da matan abokina ai ba wani ɓoye ɓoye. Magana ce kawai fa ta fatan baki tsakanina da ke. Mata na ni ma in yi gida ma zai magana da ita ai ba wani abu ai ce. Ko wani abu na ji da Allah ke shiru kin ji ni ba ruwa na kinga. Ni zan iya kwana tsakanin amarya da ango ma ba abin da ya shafe ni. Ni ba wani abu ne ni wannan abu. Ki daina wannan fannin faɗa faɗan, zo mu tafi da Allah mu je in kai ki in sauke ki a gida.
Da Allah dakata. An ki a hau motar naka. Wallahi tallahi bari in gaya maka, idan ka kuskura ka matso inda nake wallahi sai na sharara ma fuskan kamari.
A ni zaki mara?
Kai zan mara in ban da shashancin banza da na wofi, ga matarka nan ka kasa bata haƙƙinta, amma ka zo kana wani yaƙe min baki na banza da na wofi, aikin banza aikin wofi. Wallahi tallahi idan ka kuskura ka matso ni sai na sharara ma mari hannu bibbi wallahi.
Ki daina. Kar ki damu kin ji ko ina nan zuwa. In kin je ki gaishe mun da shi sai na zo.
A'a. Doctor. Kin fito? To ina hijabin naki? Okay, yana hannun mommy?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Doctor, doctor, ya ne?
Barista, ya gida?
An tashi lafiya? Lafiya lola, baby na? Eh. Lafiya, me na miki mun yi faɗa ne?
Ni ka ƙyale ni, mummy na ta ce dinga zuwa gidan mutane da sassafe. Ba a
Haka ta gaya miki mamin kenan? To shikenan. Ba komai. Duk mutumin da ya hau motar kwaɗayi dama ya san cewa ta sauke shi a tashar wulaƙanci. Kwaɗayi na ne ya ja mu. Inda don kwaɗayi na ba da baran haka bare faru da ni ba. Ni ba laifin ki ba ne, wayannan tsofaffin naki guda biyu su ne kika ji suna faɗa. Inda ba ki ji suna faɗa ba da ba za ki faɗa ba. Kuma zuwa nan gidan da sassafe ba zan daina shi ba, yanzu na fara zuwa.
Mommy na yau kar ya ci mana abinci, ba kyau kwaɗayi.
Ke kin ga?
A'a, ƙyale ta ta faɗa. Ai da bata ji kuna faɗa ba da ba ta kama ba har ita ma ta nanata. Laifin ku ne. Kuma ni ma ina da nawa laifin. Duk mutumin da ya hau motar kwaɗayi ya san za ta sauke shi a tashar wulaƙanci. Kwaɗayi na ya jawo min da har gashi yarinya ƙanƙanuwa ta faɗa min. Saboda haka yanzu kuma ba zan daina zuwa gidan nan ba. Zan ci gaba da zuwa yin kwaɗayi. Zan ci gaba da zuwa sai da duk abin da za ku yi ku yi. Ba zan daina zuwa ba. A to, shirya ma mu je mu kai ta makaranta. Tashi mu fita.
Ya kamata. Gaskiya barista ban ji daɗin abin da ke ba.
Look, doctor, ba wannan magana mace ta kawo mu. Duk kuskure dai an riga an yi shi. Shawarar nan da ka bani ita na dawo kanta yanzu zan yi amfani da ita. Sai na ɗauko ta muka zo nan tare da ita. A yi ta ƙare duk wani gwaje-gwaje da ya kamata a mana kula a yi.
Ta so, sister? Ga su nan ki ɗauke su, ki kai su za a yi musu gwaje-gwajen da ya shafi ƙwayoyin halitta da duk abin da ya kamata.
Okay, sir.
In muka je kaga har da su wani blood group da su genotypes duk sai a yi ko ba haka ba?
Eh, wannan yake duk sai ki sa a yi musu gaba ki ɗaya. Idan ka san za ta yi directing ku yadda ya kamata duka.
Alright, to shi kenan. Na gode doctor.
Ba damuwa.
Ko da ke ai zan ma dawo ai.
Ok, ba damuwa.
Je?
A'a, Maman Safina ya daga kin goyarta ko dai 'yan mulkin ne suka motsa?
Wallahi kin ga zazzaɓi take yi gaba ɗaya ma ni yau na kasa gane kanta. Ina dakta ɗin?
Yana ciki, subhanallah, kawo ta. Ɗan shi ne.
A'a, kin ga je tukunna ki gaya masa saboda kin ga ran nan ma a gaban ki ya mana.
To shi kenan yana ciki, bari in same shi.
Wa alaikum assalam. Sister. Me ya same ta?
Wallahi zazzaɓi ne haka yake damunta, sannan gaba ɗaya dai na rasa gane kanta da yau.
Kin ga sister, ki ɗauke su da Allah a yi musu dukkanin test ɗin da ya kamata. Kin ji? In yi so sai a kawo min results.
Don Allah ka yi haƙuri. Ni na maka alƙawari, in har matsalan daga kai ne, zan zauna da kai a haka. In kuma daga ni ne, sai inda kai da ni.
Uwar iya yi, ke wanne ya dama? Ni bai ma dame ni ba. In ta yi ruwa rijiya, an ko ba ta yi ba ko oho, ki je can ki ci gaba da ɗaukan kayanki abinki. Ni ba na son wani damuwa da Allah.
Mun shiru malama. Dole sai na ansa ki? Ki bar in ji abin da yake damuna.
Dakta, yanzu haka kana da wani abu wanda ya fi yarinyanka muhimmanci? Da bakinka fa kace za ka kawo mata magani. Anya ko da bakinka kake faɗin wannan magana?
Ba da bakina nake faɗi ba, naki na ara. Don kuma in fallasa in tauna dukkanin abubuwan da kika daɗe kina ɓoyewa a cikin zuciyarki. Ashe haka kika ɗauko kina rainon wata yarinyar da ni ban sani ba? Yau Allah ya tona asirinki. Muguwa, munafuka, azzalima.
Safna! Safna! Safna, dan Allah kake mutu ki bani. Safna, me ya haka kike? Safna! Safna! Safna!
Dakta! Dakta, don Allah ka taimake ni, za ta mutu. Dakta!
Kar ki ƙara taimaka 'yata domin kin fi kowa sanin ubansa. Ki tashi ki fita, ki tashi ki fita, ki tashi ki fita.